Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muleka mu gani TV, al'ummar Nijar mata da maza, 'yan uwa masu albarka, barkanmu da lokacin da kowa yake ciki, muna ma mu fatan alkhairi. Allah mai rahama mai kowa mai komai ka kare muna ƙasanmu gabar da yamma, kudu da arewacinta. Alhamdulillah summa alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Jagoran tafiya, shugaban al'umma, General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani, Allah ka ƙara masa ɗaukaka da daraja da dauriya kuma da haƙuri. Allah ka ƙara masa daraja da ɗaukaka da dauriya kuma da haƙuri, tare da abokanan aikinsa na gari wanda ke aiki tare da shi tsakani da Allah. Ubangiji Allah ka dafa musu. Waɗanda suke kuma ganin sai sun yi maƙarƙashiya a cikin wannan tafiyar tashi, Allah ka yi ka san su kuma ka hin masaniya a kansu. Allah ka rigai shi gare su ya Allah. Alfarma annabi da alƙur'ani. Allah kada ka tausaya ma mutumin da baya tausaya ma ƙasar mu, kowaye a duniya, mace ko namiji, cikin ƙasa yake ko wajen ƙasa. Ubangiji Allah, masu neman su ga sun rusa ma ƙasar mu kyakkyawar tafiyar da take a kanta, Allah ka rusa su. Allah, masu neman su ga ƙasar mu ta ci baya saboda buƙatun da suke da su akan ƙasar, Allah ka mayar da su bayan baya, Allah ka maida su baya ga fitsarin raƙumi. Ubangiji Allah ka dafa ma shugaba, Allah ka dafa ma wannan bawa naka mumini mai tausayin ƙasa, mai adalci kuma wanda ba kwaɗayi ne ya kawo shi mulki ba, General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani. Allah ka kare mu na shi. Hakanan ɓangaren service de renseignement, Allah tabaraka wa ta'ala ka ƙara ba su nasara akan ayyukan da suke muna gani yanda suke narkar da 'yan ta'adda ta sanadiyar renseignement. FDS suna aiki kuma suna iyaka ƙoƙarinsu, waɗanda kuma ke fatan cewar kulliyomin su yi ma mu ƙazahin cewar sojojinmu ba su aiki, to su ne abba su aiki. Wanda ke ganin kuma su ta hanyar gudunmuwar su ce ƙasar mu take samu za ta samu ta zauna lafiya, to ƙarya suke. Mu ta hanyar gudunmuwar Allah muke son ƙasar mu ta zauna lafiya. Yan uwa masu albarka, mu ji tsoron Allah al'ummar Nijar, mu kama ma ƙasar mu, ta mu ce ita kaɗai muke alfahari da ita a duniya. Ba ƙasar da za mu zuwa mu zauna a cikinta mu ce ta zama tamu dindindin, ba zai taɓa yiwuwa ba. Watan wata rana za ka kama hanya zuwa garinku. Don haka muna roƙo ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, mai kuma iya komai da ya kamata a ce an yi ma al'umma domin su ji daɗi. Shi saukan muna da damana mai albarka kuma shi sanya ma damanar da take gudana a halin yanzu a cikin ƙasarmu albarka. Farin ɗango da suke addaba wasu ɓangarurruka na damanar Nijar, Ubangiji Allah kai ne mai halittar waɗannan bayi naka. Allah kai muna maganin su, Allah kai muna maganin su, Allah kai muna maganin farin ɗango da suke addaba cimaka. Ubangiji Allah ka sa dukkan abin da an ka shuka a girbe shi lahiya. Ubangiji Allah ka kare mu na ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, duk namiji ko mace da yake neman shiga ƙasar mu ta shiga wani yanayi wanda ba mai kyau ba, Allah kai muna maganin shi. Eh, yan uwa masu albarka, ita rayuwa ta duniya babu abin da fi kishin ƙasa daɗi. Ka tashi ka ji kana son ƙasarka, ka tashi ka ji kana iya kare ƙasarka daga dukkan wani walakanci da wani ko wata zai neman shi ma ƙasarka. To abin da service de renseignement tamu ta Nijar take ciki kenan. Allah shi saka muku da alheri zaratan masu renseignement. Allah shi biya ku ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah, shi ma sai mu ce ɗan baiwa general, ko in ce dai Bala Arabi. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala shi saka masa da alheri. Ina son in yi bayani akan shi, ina son in kai ga General Darme kenan, Alhaji Abdulrahman Tchiani. Ta sanadiyyar ka ne muke ambata sunan waɗansu bayan Allah, General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani da abokanan aikinka waɗanda ba za a iya manta su ba ga gudunmuwar da suke ba ƙasarmu, gwagwarmayar da suke son su ga ƙasarmu ta samu ɗaukaka da ci gaba, kamar su mon general. Masha Allahu, tsoro baka ganin duhu, tsoro baka ganin duhu. Ibro kenan, mon general, ana gaida ka, Allah ya saka maka kai ma da alheri, Allah ya tsare ku, Allah ya ƙara muku ɗaukaka da daraja. Kuna tare da jagora wanda ku da kanku kun san jagora ne, kuma kun yarda, kun amince, shi ma haka ya amince da ku. Allah ya ƙara muku danƙon zumunci, Allah ya ƙara muku haɗin kai sojojinmu na Nijar. Rundunar tsaro ta ƙasarmu Allah ya biya ku. Runduna ta tsaro ta ƙasarmu ta Nijar Allah shi biya ku. Rundunoni na tsaro na ƙasarmu ta Nijar Allah ya biya ku. FDS ana ƙara kuma jinjina muku saboda abubuwan da kuke yi suna ba mu sha'awa mu da muke zaune a ƙasashen waje, muna kuma alfahari da su. Sai mu ce mu ci gaba da yi ma ƙasarmu addu'a. ‘Yan uwa, addu'a. Addu'a ita take farfaɗo da abubuwa da yawa. Kun ga alhamdulillah yau albishir da muke ɗauke da shi a cikin wannan tafiya, wani abun mamaki kuma ba a ce mai na mamaki ga wanda ke kishin ƙasar shi. Wannan basarake, wannan sarki, wannan babban sarki, wannan sarki mai kishin ƙasar shi, sarkin Illela Ummani kenan. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala mai martaba, Allah ya saka maka da alheri. Ka shiga gaba kenan, sauran sarakuna ya kamata su biyo ka. Wannan gudunmuwa da kabba ƙasanmu, kabba sojojin ƙasanmu, Domin a shiga yankuna waɗanda mota ma ba ta iya shiga, a shiga yankuna waɗanda mota ba ta iya shiga, a hau mashin a shiga wannan yankunan. Ka ɗauki ma suna ga sunan wanda ƙilga su ma aiki ne ga wanda zai ƙilgawa. Kabba gwamnati domin a taimaka ma sojojinmu da su. Alhamdulillahi. Jama'a 'yan uwa al'ummar Nijar, shi yaƙi na zamanin nan ya canza gaba ɗai. Da yaƙi in ana yin shi motoci ne ake tafiya da su. Yanzu kuma yaƙi ya dawo, mashin ma akwai inda shi ya fi aiki a fiye da mota. Tunda waɗannan shaidanu da Allah ɗebe musu albarka, tsinannu wanda ba za su ga albarka ba a rayuwarsu, wanda za su yi zuwan banza a duniya su koma banza a lahira, a maida su kirara na wuta, su ne 'yan ta'adda. Kun ga sun fi amfani da mashin. To da haka idan larura ta kama al'ummar mu ta Nijar, ya kai ga matakin da gwamnati ta ce wuri kaza in ba motuna na gwamnati an ka gani ba suna tahiya, don sojoji daban ne da an gansu an sani. To babu wani mashin da zai motsa wannan wajen. Mutane a riƙa yin haƙuri, a riƙa yin haƙuri in zaman lafiya ya daidaita. A yankuna so ba ma moto ba, duk abin da an ka iya hawa hau cikin yankuna ai zagaye. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala shi saka ma shugaban ƙasarmu General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani da alheri da makarrabansa waɗanda suke kulawa da tahiyar da mulkin ƙasa. Allah shi kama muku. Muna muku fata alheri. Wannan basarake, ko in ce wannan babban sarki, ko in ce wannan sarki mai martaba mai ɗaukaka, masarauta kuma wadda take tana da tarihi, tarihi irin wanda kowa ya san da shi, masarautar Illela Omani. Allah ya biya ka sarki mai martaba. A cikin wannan lokaci da ƙasarmu take buƙatar ɗauki na kowane ɓangare ga 'ya'yan ƙasarta, kana zaune a cikin ƙasarka kuma ka yi wannan irin gudunmuwa. Sauran sarakuna sai ku ɗauki hannunku. Duka wannan ya danganta ne daga yanayin da kuke ƙara kusantar talakawanku, shi ke ka irin wannan abubuwan. Allah tabaraka ta'ala shi sa kuma wasu sarakunan su kuma su ɗauki wani ɓangaren da sun ga ya kamata su taimaka ma gwamnati ta hanyar tsaro a cikin ƙasa. Don haka ‘yan uwa masu albarka, wannan sarki sai mu ce Allah ya biya shi, Allah ya saka masa da alheri, Ubangiji Allah shi biya wannan jan ƙoƙari da an kai. Ta wannan ɓangaren za mu ce Ubangiji Allah, ƙasanmu muna buƙatar ruwa masu albarka wanda ba sai an samu ta'annati ba, wanda za a tashin samun tashin hankalin al'umma ba. Ruwa masu albarka wanda za mu samu cimaka wadda za ta ciyar da dabbobinmu da kuma mu al'umma. Alfarma annabi da alƙur'ani, ‘yan uwa masu albarka, a tashi tsaye ga addu'o'i, a taimaka ƙasa addu'a. Addu'an nan tana tasiri, amma da yawa ba su fahimta ba. Addu'a tana tasiri wadda ake ma ƙasanmu. Yau ƙasanmu in kuka duba, babu wata ƙasa wadda adda sojojin da za ta ce ita ce take kama muna tsaron ƙasanmu. Ashe sai mu yi alfahari da wannan. Yau ƙasanmu ta Nijar dukkan wani nau'i na tsaro ita take kula da nau'in tsaron ƙasa. Sojojinmu ƙarƙashin jagoranci wannan bawan Allah General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani, ana ake gabatar da komai. Da haka yan uwa masu albarka, ƙasanmu muna roƙo gare ku mazauna iyakoki, duk wani motsi da za ku ji wanda ba ku yarda da shi ba, ko da na mutum guda ɗaya ne kacal, wallahi kar ku yarda da shi, domin mutum ɗaya na iya zuwa shi ɓarnar da mutum 1000 ba za su iya yin ta ba. Da haka muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya ma ƙasar mu albarka. Kuma wannan basarake dole mu bari a yi bayani akan abubuwan da ya yi ma al'umma na wannan taimako da ya ba ƙasar mu. Dole ne mu bar wannan imaji nashi, ma'ana wannan bidiyo ta ɓangaren wannan kyauta da ya yi ma ƙasa, al'ummar Nijar waɗanda suke zaune cikin diaspora su gani, da waɗanda kuma suke zaune cikin ƙasa su ma su ƙara gani, domin akwai waɗanda ba su gani ba, akwai waɗanda kuma sun riga sun gani. To jama'a ‘yan uwa masu albarka, za mu bar ku da wannan ƙarshen shirin namu akan wannan bidiyo na wannan babbar kyauta da wannan sarkin Illela Ummani ya yi ga jami'an tsaron ƙasarmu kuma da al'ummar ƙasarmu, domin abu ne na ƙasa ya yi ma ƙasa, kuma Allah ya saka masa da alheri, kuma ya yi ne da abun hannunsa, ba ya yi ne ba da abun wani ba. Kun ga irin shi ake nema. To wannan ta zamo cikakkiyar sadakatul jariya. Allah shi saka muku da alheri. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, ku ci gaba da saurare, za ku saurari sauran bayani a cikin wannan rahoto da kuma wannan bidiyo da aka yi lokacin miƙa waɗannan motuna, mashishununnuka kenan, saboda a samu ƙarin ƙarfin tsaro a cikin ƙasa. ‘Yan uwa, ai saurare da kallo lafiya. Mu leƙa mu gani TV.
Babban farin cikin da an kai gangance da wannan kyauta da sarkin Illela ya ba da. Sarkin Illela ya ba da wannan kyauta ne ga FDS, wanda kuma ya yi wannan kira ga dukkan magabata, kuma wannan ya ba da wannan kyauta ne fi sabilillahi, wanda ya ce ya nuna kishi ne.
Dangance da zaman lafiya da kwanciyar hankali ga ƙasarmu ta Nijar. Sarki Illela dai sarki ne wanda yake da kishin ƙasa. Kasan ana samun mutane hazzaƙai masu kishin ƙasa 'yan jihar Tawa, waɗanda suke ɗaukar dukiyarsu su taimaka ƙasa hidima. Wannan ma sarki da ya sai waɗannan mashinuka, dukka wannan tarin mashinuka da kake kallo, mashinuka ne waɗanda sarkin Illela ya siya a cikin jihar Tawa, wanda ce ya bada su fi sabilillahi ga FDS domin a kwana lafiya a tashi lafiya. Wurin da mota ba ta iya shiga, waɗannan mashinukan za a yi amfani da su domin a shiga komi daji. Wannan jarumtaka ce wadda ake samu ga al'ummar jihar Tawa, wanda ɗan jihar Tawa baya bakin cikin shi ma ƙasa ta yi hidima, kuma baya bakin cikin ya ga dukkan ƙasa ta yi ta ci gaba. To wannan mun jinjina ma sarkin Illela da wannan babban ƙoƙari da ya yi. Duka sauran jama'a. Kishin ƙasa ba a baki yake ba, kishin ƙasa shina samuwa ne a cikin aljihu, a cikin kuma zuciya, wanda kana nuna cewar kai ɗan Nijar ne amma kuma baka da kishin yi ma ƙasa hidima.